Ya ja, akwai a wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da za mu kalla, mai duba da wannan hadisi, mu kalli abubuwan da hadisin ya koyar da mu a rayuwa ta ɗan adam. Ɗabi'ar ɗan adam, idan na ce ɗan adam, da musulmi da ba musulmi ba duka, yana da ɗabi'a ta ƙauro, wato bai cika son ya ringa ɗiban kuɗi yana bayar bawa ba, sai ya yi ƙarfin hali. In kaga ɗan adam ya ƙirgi kuɗi ya bayar, to yana da inda yake tunanin kuɗin za su dawo, ko kuma wani abu da ya bayar za a bashi, wato akwai mai mukafa'a, akwai wani musanye. Amma haka kawai ya ɗau kuɗi ya bayar, ɗabi'ar ɗan adam, innal insana kulika halu'a, ɗan adam ya halicce shi Allah subhanahu wata'ala yana da wata cuta ta halo. Ɗabi'ar cutar halo cuta ce ta rowa da tsoro. Ɗaya daga ciki, iza massahu sharru jazu'a, idan sharri, talauci, yunwa, rashin lafiya suka same shi, sai ta raki, ya kasa haƙuri. Amma kuma a gefe guda, wa iza massahu alkhairu manu'a, idan alheri ya same shi to sai ya zo ya rowa, ba zai bayar ba. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. To a cikin wannan ɗabi'ar tashi yana da wani abu guda ɗaya, yana da kwaɗayi. Ɗabi'ar ɗan adam yana son ya auri mata. Ba kowane mutum ne a ɗabi'arsa yake so ya zauna da mace ɗaya ba in ta fuskar sha'awa ce, sai dai ta fuskar ra'ayi. Wannan kan baka iya hana mutum ra'ayinsa. Ta fuskar ra'ayi mutum zai iya cewa shi ra'ayinsa ya zauna da mata ɗaya har ya mutu, wannan baka da dama ka hana shi, don bai saba Allah ba, ai haka yake so. Amma ƙarya kuma yake ce baya sha'awar mace duk duniya sai ƙwaya ɗaya, wannan kan bai isa ba, don ba hannunsa sha'awar take ba. Da haka an ɗabi'antar da shi kan mai sai sha'awa. Ya Allah da mata ɗaya zai taƙaitu a kanta, to kuma a gefe guda zaka samu yana sha'awar wasu matan. Wai wannan ma mutumin kirkin ciki kenan. Wanda aka san haka shine wanda zai so matan da yawa, a zai auri mace ɗaya tak ya ce bai son tara mata, amma a gefe guda kuma yana kula matan banza. To kaga wannan mummunan abu kenan, Allah ya kiyaye. To a gefe guda akwai wani abu da za mu kalla wanda ƙalubale ne gare mu. Ba tara mata, mutum ya auri mace sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu ba shine laifi ba. Kula da su yaran da za a haifa. Rayuwa tana da tsari. Na'am, nahnu narzuqukum wa iyyahum, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Duka Allah ne mai azurtawa gaba ɗaya, amma a gefe guda ba daidai ba ne ba mutum ya tara wasu yara wanda ba zai kula tarbiyyarsu ba, ba zai kula da karatunsu ba, ba zai kula da wani nauyi nauyin na rayuwa ba, za su zama kallon alan nasi, nauyi a wajen mutane ta fuskar maula da roƙo da sauransu. Ba daidai ba ne ba. To wannan zan magana akan wannan gabar insha Allah, da haka na ɗauko matashiya akai. A gefe guda kuma akwai wanda shi mutuwa yi, Allah ya kaddara mashi ya rasu, ko hatsari ko wani dai dalili dai, mu ɗauka dai ya mutu. Yana da iyali da yawa, zai ban matarsa ya Allah ƙwaya ɗaya, tana da yara uku, huɗu, biyar, wata shida, wata bakwai, sama da haka. To wannan matar ita za mu kalla mai magana ta fuskar falala, sai kuma mu dawo mai magana ta fuskar ƙalubale. Akwai hadisi wanda hadisi ne hasani, alal aqalli kace hasanun li ghairi. Hadisin ya zo a cikin Sunani Abi Dawud, haka ya zo a cikin Al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, haka al-Imam al-Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad, haka al-Imam al-Baihaqi ya kawo wannan hadisi a cikin Shu'abul Iman, haka Ibn Abi Dunya a cikin Kitabul Iyal, haka Abul Qasim at-Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir, Haka Abdurrazzaq ibn Hammam Sanani ya kawo wannan hadisi a cikin Al-Musannaf nasa. Haka Al-Hafiz Ibn Hajar ya ambace shi a littafi sai mai suna Al-Matalibul Aliya fi Zawaid Masanid Samaniya. Haka Al-Busiri ya kawo shi a littafinsa Ithaful Khiyaratul Mahara fi Zawaid Masanidil Ashara. Hadisin yana da shahidi min hadisi Abi Huraira wanda yana cikin Musnad Abi Ya'la al-Mawsili. Lakin zan ambaci hadisin Auf Anas ibn Auf bin Malik, Allah ya kara masa yadda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ana wa imra'atun safa'ul kaddaini, imra'atun amat zawjaha fasabarat ala waladiha kahataini fil janna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ana wa imra'atun, ni da wata mace, safa'ul kaddaini, mai bakin kumatu sun yi datti. Imra'atun, wata mace ce, amat min zawjiha, ta zama bazawara saboda mijinta ya mutu, ta zama gwauruwa. Tare da haka fasabarat ala waladiha, sai ta yi haƙuri akan ‘'ya'yanta, wato ta yi haƙuri wajen kula da yaran, ta ƙi yin aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka hataini fil janna, zan zama kamar in ya tsuna wannan guda biyu haka, ma'ana kusa da kusa za su shiga aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A riwayar al-Imam Ahmad da al-Imam Abu Dawud ya ce zatu mansubin wa jamal, ma'abociyar dangantaka da nasaba da kyau, amma tare da haka ta yi haƙuri ta zauna da yaranta. A wannan hadisin abinda za mu tattauna akai abubuwa ne guda uku insha Allah. Abu na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa imra'atun safa'ul kaddaini. Al-Imam Ibn al-Athir a cikin An-Nihaya fi Garib al-Hadis ya ce as-sufaha launul aswadul qalil. Mata a ɗabi'ar su suna yin kwalliya. Rigar da zan saka ko kai ka saka kila yanayinta guda ɗaya ne, fentin ɗaya ne, launin ɗaya ne, amma ɗauko atamfa za ga an yi zane-zane, an yi roɗi-roɗi, roɗin da inda za a ce maimaita ba za ka yi maimaita ba. Haka duk wani nau'in tufafin mace za ga dai akwai mai kwalliya, domin ɗabi'a ta kwalliya a cikin kwalliya ta taso. Shi yasa lokacin da kafirai suka danganta wa Allah ɗa, ta'ala la an zalika uluwan kabira, da suka tashi sai suka danganta wa Allah ‘'ya'ya mai mata. To sai Allah ya ce in ma zai riƙe ‘'ya'yan, yo sai ya rasa wanda zai riƙa sai mata. Sai Allah ya ce aw man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil kisami ghayr mubin. In ma Allah zai riƙi ɗan sai ya ɗauki wanda yake yansha'u fil hilya. Kaga mace ɗabi'a ta kwalliya, wanda ya taso a cikin mai kwalliya da ado, wa huwa fil kisami ghayr mubin, wanda a wajen husuma ba zai iya bayani ba sai fashe da kuka. Mace kenan za a zo ana rigima da an ce me ya faru, kawai sai ta fashe da kuka saboda mai rauni. To kuma sai Allah ya rasa wanda zai riƙa sai wannan mai raunin. Mahallin shahid, yansha'u fil hilya, ta taso cikin mai kwalliya da ado. To amma tare da kwalliyan nan da adonta, saboda ƴaƴan da aka mutu aka ban mata, sai Allah manzo Allah ya ce safa'ul kaddaini, wadda ta yi kumatunta sun yi baki, ba ta iya sa hoda, ba ta iya sa jambaki da gazal da shauransu saboda hidimtawa ƴaƴanta. Imra'atun, wata mace ce, amat min zawjiha, ta zama bazawara gwauruwa ga mijinta, mijinta ya mutu. Fasabarat ala waladiha, sai ta yi haƙuri kan kula da ƴaƴanta. Ɗabi'ar mace a wannan lokacin tana da ƴaƴa biyar. Macen da take da ƴaƴa biyar a ƙasar Hausa, in dai an yi mata aure shekara 18, 19, ba ka wuce shekarunta a daidai wannan lokaci ba za su wuce shekara 30 ko 30 da wani abu ba a lokacin da ta haifi mai ‘'ya'ya biyar. To kenan wadda take shekara 32, kai ƙara mata ba 35, Ai tana gane mai sha'awa, amma sai ta yi haƙuri, tana jin sha'awar, ita ma tana son ta yi auren, amma yin auren zai bayu dan ɗabi'a ɗan adam, kamar yadda na faɗa ɗazu, kulika halu'a, daga cikin rawar ɗan adam na ce yana da ƙwauro, to daga cikin ƙwauronsa bai cika son wani ya matsaye shi ba. Shi kansa mutum bai son shirka, shi yasa ma maza ba a ce su auri su biyu su auri mace ɗaya ba. Don haka wannan ɗanta ne ta haifa, amma ba kowane mutum ne zai je mace mijinta ya mutu. Bari in misali da wannan, dan shi babu mai tausayi, dan wanda aka saka ka iya cewa ai mijinta na nan, to wannan mijinta ya mutu. A gefe guda a ce wani ya je neman aurenta, a ce amma yaranta uku, zai wahala ya ƙara zuwa. Yaranta uku, eh, to ya aka yi? A an baka labari ne, a wannan ai ba matsala insha Allah, ko ya biyar ta haifa, aka ce a za fa ta zo gidanka ne da yaran. To wani in yayi ruju'i ba zai dawo ba, saboda mai bai son wannan yaran kusa da shi. Wanda zai ce a kawai zai ɗauki nauyin wasu, wanda zai ce to yanayin rayuwar nan a dai taƙaice ba zai koma ba. Kaga rowar ta shafe shi, da haka uwar kaɗai yake so, mai son uwa kuma dole ya so ɗanta ai. To a wannan lokacin tana buƙatar aure ne, amma sai ta yi haƙuri, ta ƙi yin auren, ta yi datti, ba ta kwalliya, don ba wanda za ta yi kwalliya ai, saboda kula da ‘ya'yayanta, karatunsu, tarbiyyarsu, ɗaukan nauyi ta kowane ɓangare. To shi yasa aikin da ta yi ba ƙaramin aiki ba ne ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana walaha au ana waha walaha ka hatani fil janna, ni da ita kamar in yatsun nan guda biyu a aljanna. Shi yasa a riwaya ta Abi Ya'la al-Mawsuli, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dhahabtu li adkhula aljanna wa ra'aytu imra'atun qad badaratni. Na shiga zan tafi aljanna, sai ga wata mace ta riga ni. A wata riwaya sai in same ta ƙofa, gindin ƙofa, ce wannan fa, ce wannan mai kula da marayu ce, ita ci da mutum marayu da shauransu. Shi yasa a hadisi sahihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da mai ɗaukan nauyin maraya ka hataini kamar in yatsunan guda biyu. To a nan falala ne, mutumin da ya mutu wajibi ne a samu al'umma ko dai su ɗau wani kwamati ko ta cibiya da za su riƙa kula da marayu. A nan masallaci akwai cibiya, ko ce wakilci na cibiyar gamayya ce, cibiya ta taimakawa gajiyayyu da marayu, ga asusunta nan ma kuma duk sati ana sanarwa, Allah ya saka musu da alkhairi. To wajibi ne a samu irin wannan a ɗaiɗaikun gurare ko a unguwa, ba dole sai ba sai ka faɗa ba ai, ko a unguwa kai ko kai jihadi, ƴaƴanta biyar ka aure ta, ka kula, ka ce ni asalin auren dan yaran ma zan aure ki, kaga yadda za ta so ka. Ɗa ƙaunar da yake wa uwarsa, ko in ce uwa ƙaunar take wa ɗanta saboda kowa ne a duniya. Ga misali guda uku kafin in dawo kan can ɓangaren. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi sahihi yana cikin al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, Sunan Abi Dawud. An je yaƙi an dawo. To ana cikin tafiya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata hasbiya tana ta kewaya su, tana ta kewaya su. Mai yake ce man faza a haza li waladi bi waladiha, kai a cikin ku waye firgita wannan da ɗanta ne, waye ɗauka mata da? Sai wani sahabi ya ce ni ne. Sai ma yake ce ba ta ɗanta. Hadisi na biyu yana cikin Sahih Muslim, yana cikin Sunan Abi Dauda, yana cikin Al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal. An dawo yaƙi, an ribato wasu ƴan uwa guda biyu, a wata riwayar da uwa da ɗa. Sai aka raba, uwar wanda ya same ta daban, ɗan wanda ya same ta daban. To tana zuwa ta ga ɗanta sai ta yi maza ta rugo ta rungume shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya kalli sahabbai, ya ce yanzu kuna ganin wannan za ta bar ɗanta ya faɗa cikin wuta? Sai suka ce a'a, ai saboda ƙaunar da take mishi ma jibe da ta yi ƙoƙari ta zo ta rungume shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka Allah ya fi son bawansa sama da wannan matar da take son ɗanta, don haka Allah ba zai bar bayansa su ga wuta ba, sai dai mutuwa suka yi suna shirka ko kafirci. Saboda yadda Allah ke ƙaunar mu subhanahu wata'ala. A misali na gaba da zan kawo akan me maraya ko kula da su, ƙauna ce ta janyo suka yi wancan abun ko? Alfazazi ya ce minal abbe ahana bal minal ummi arhamu, uwa ta fi ƙaunar ɗanta. To wannan ƙaunar da take sai ka ce to zan aure ki saboda ƴaƴan in kula da su. Wannan aljanna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za su shiga tare, to kai ma kana ciki saboda ka ɗauki nauyin mai maraya. Wannan ba yana nufin sai ka auri matar ba, a'a, in ka tsaya mai taimakawa marayu ɗin da kula da su, to kai ma kana cikin wanda za su yi mubadara rige-rige wajen shiga aljanna. Amma wannan ya'ani yana nufin Mutum ya je ya ta auren mace, ya aure ta, tara ƴaƴa, ya sake ta, ya ƙaro wata ya sake ta, wannan ba haka yake ba. Wancan ai marayu muka ce kenan, marayu wanda mai iyayensu suka mutu, ai ba kowa ne ya saya wa kansa ba me mutuwar. Ɗabi'a ta ɗan adam baya son mutuwa, dan kowaye kai ka san a ƙarƙashin mutuwa akwai tsoro. Shi yasa lokacin da Yahuda suka ce nahanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne ƴaƴan Allah, a ƴaƴan Allah ma wanda ya fi so. Sai Allah ya ce qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'antum annakum awliya'u lillahi min dunin nas, to ai ga raba gaddama mana, fatamannawul mauta mana in kuntum sadiqina. Duk duniya Allah ya ce walan yatamannawnahu abada. Me yasa? Bima qaddamat aydihim. Ya ku waɗanda suke Yahudawa, in dai da gaske ku waliyan Allah ne, ai waliyi yana innal mar'a liman yuhibbu law kana hubbuka ta'a law kana hubbuka sadiqan la atatahu innal muhibba liman yuhibbu mudi'uhu. Duk wanda yake son masoyinsa zai yi ƙoƙarin haɗuwa da masoyi. To in dai ku da gaske masoyan Allah ne na gaske, ai masoyi na son haɗuwa. Waye bai son ganin masoyi? Kana ayyanawa yau kana da budurwa zaka je za ta yi ma kulliya, sai ka ji wani farin ciki a ranka. Kana ayyanawa ka yi tafiya ka dawo daga Ladin Makolo ko daga Gano ko daga, sai kana da mata kana ji a ranka za ta yi maka kwalliya, sai ka ji daɗi a to ina kuma a ce masoyinka Allah. To in dai da gaske ku ɗin masoya ne na Allah da gaske, to ba yadda za ku je wajen Allah sai kun mutu. Fatamannawul mauta mana, ku yi burin mutuwa mana, in kuntum sadiqina fi za'amikum, in dai da gaske ne a cikin magana ku, bismillah. Allah ya ce har abada ba za su taɓa burin mutuwa ba. To a nan abin da za mu kalla shine soyayyar da za ta nuna wa ‘ya'yan, kai ma nuna masu, ko baka aure ta ba. Wance wallahi da ina da dama saboda yaran nan marayun nan da na aure ki, amma babu yadda zan yi, amma zan yi iyayena wajen kula da marayun nan. To wannan kana cikin wannan ladan. Amma a gefe guda ba daidai ba ne ba a musulunci mutum ya je ya ta yawan aure, ya tara ƴaƴan da ba zai tarbiyyantar da su ba, ba zai ɗauki nauyin karatunsu ba, ya bar su zai su zama nauyi ga mutane. Wannan ba daidai ba ne. Na'am, kowa Allah yake ci da shi ke azurtar da su, amma ba daidai ba ne. Wani ma da ya ta haifi ƴaƴa biyu ya sake ta, wata ta ƙara zuwa ya sake ta, wannan ba daidai ba ne ba. Da dama za su zama mai barazana, ko kuma wasu su zo cirani a garin Kano baka san su ba, su kama gina haya da sun auri mace sun mata ciki su gudu su batta. Wannan kisa son ka je kotuna za ga suna da yawa, ga suna a Lagos, irin abubuwan da mutum ya je ya aura daga nan ya sake ta, irin waɗannan abubuwan ba daidai ba ne, ba tarbiyyar musulunci ba ne ba. Muna magana kan wanda kaddara ta faɗa mai ya mutu. Da haka duba da lokaci dama kamar yadda na faɗa a ƙure, wannan bayani ne mai faɗi wanda ban kai ga inda nake son zuwa ba, amma Allah ya kawo cikin Imam, za mu dakata a nan insha Allah. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Zaɓuɓɓuka da suke towa Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Duk wanda yake alkhairi a gare mu Allah ya zaɓa mana shi ko da ba masu, wanda ba alkhairi ba ne ko ɗan gidanmu ne Allah kada ka bashi dan girman ka. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.